KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu.
يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، هلي هلالك، يا رمضان، حنا صوامك، يا رمضان، نور علينا، يا رمضان، يا رمضان، ليلك ونهارك، يا رمضان، بركة ورحمة، يا رمضان، ذكر وتلاوة، يا رمضان، يا رمضان.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم، أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض، ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه، واعلموا أن الله غني حميد. الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء، والله يعدكم مغفرة منه وفضلا، والله واسع عليم. يؤتي الحكمة من يشاء، ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا، وما يذكر إلا أولو الألباب. وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه، وما للظالمين من أنصار. إن تبدوا الصدقات فنعما هي، وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم، ويكفر عنكم من سيئاتكم، والله بما تعملون خبير. ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء. وما تنفقوا من خير فلأنفسكم، وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله، وما تنفقوا من خير يوف إليكم وأنتم لا تظلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام Ga watan 3, miladiya 2026. Mun haɗu a wannan masallaci mai albarka na Masjidu Jami'is Sunna wanda yake cikin wannan gari na Bunza domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma kamar yadda aka saba a kowane yammaci a cikin wannan wata na Ramadan. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya albarka cikin abin da za mu faɗa, kuma ya mana tawfiki gamo da katar mu faɗi abin da yake daidai, kuma ya kare harsunanmu daga faɗar abin da yake na kuskure ne, da kuma zukatanmu da tunanin abin da yake na kuskure. Muna roƙonka ya Allah Ta'ala, wannan ƙasar tamu, Ubangiji Ta'ala ka zaunar da ita lafiya, kuma ka kare mu daga sharri da fitintinu waɗanda suke yaɗuwa can da can. Al'ummar musulmi na duniya da ke fuskantar barazana iri-iri, Ubangiji Ta'ala ka kawo musu ɗauki. Allah Ta'ala ka kawo ma al'ummar musulmi sauƙin yanayin abin da suka shiga ciki na hare-hare ta ko'ina daga maƙiya Allah na ciki da kuma na waje. Allah Ta'ala shi gafarta mana. Kamar yadda muka ambata tun shekaran jiya cewa ayoyin da za mu shiga ayoyi ne waɗanda za su yi bayani akan al-iqtisadul mali, watan tattalin arziki. Sai da Ubangiji Ta'ala ya ɗauki kusan ayoyi 22 yana magana kan abin da ya shafi dukiya, ya za a magance talauci, ciyarwa na zakka, na sadaka, suwa za a ba, mu'amala ta dukiya, kauce ma riba, yadda za a ba da bashi, yadda ake biyan bashi, yadda ake yarjejeniya na bashi. Tun daga can inda aka fara ɗauko maganar ciyarwa, matsalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habba, har ya zuwa ƙarshen Suratul Baqara, a kai gaban da ayoyi uku na ƙarshenta duka akan abin da ya shafi harkar dukiya ne Ubangiji Ta'ala shi magana. Ayoyin da muka karanta da baya-bayan nan, Ubangiji Ta'ala ya kira masu imani cewa su ciyar daga daɗaɗa tsarkaka abubuwan da Ubangiji Ta'ala ya azurta mutane da su suka tsirfata, wanda ya ƙunshi zakka ta dukiya, zakka na amfanin gona, ko kuma wannan ɓangare na farko musamman dai zakka ta dukiya. Sannan Ubangiji Ta'ala ya ce kuma ku fitar, ku ciyar daga abin da muka fitar muku daga ƙasa, shi kuma wanda ya ƙunshi zakka na amfanin gona. Allah Ta'ala ya hana kar wurin ciyarwar a fitar da abin da yake mummuna, wanda in kai za a ba, ba za ka karɓa ba sai ka runtse ido. Sai Allah Ta'ala kuma ya biyo baya da magana kan abin da ya shafi sharɗa na ciyarwa, kauce ma riya, kauce ma gori, kauce ma cutarwa a gurin ciyarwa. Kuma Allah ya tabbatar da cewa duk abin da ka ciyar komai ƙarancinsa, to Ubangiji Ta'ala yana nan sane da shi. Da ƙarshe Allah ya gargaɗi waɗanda ba sa son fitar da dukiyarsu su ciyar, ya ce su sani shaiɗan ne yake alƙawarantar musu da talauci. Sa'annan kuma ya umarce su da rowa. A ɗaya ɓangare Allah ya ce shi ko Allah yana umarninsu, yana musu alƙawari na gafara daga gurinsa in sun ciyar, da kuma samun falala ƙari a cikin dukiyoyinsu in sun ciyar. Aka kawo ayar da muka tsaya a kanta jiya, hukuncin ciyar da waɗanda ba musulmi ba. Aka ce in zakka ce ba za a ciyar ba, sai dai in sun kai wata gaba na shiga cikin al-mu'allafatu qulubuhum, waɗanda ake ƙoƙarin janyo hankalinsu zuwa ga musulunci. Amma sadaka ta taɗawu'i ba laifi don an ɗauka an ba su in dai ba sa cikin waɗanda suke yaƙar musulmi. To ita dukiyar asali sai Allah ya magana su waye fi cancanta a ciyar da ita. To shine a aya ta 273 da za mu tashi a kai a yau, sai Allah Ta'ala ya ce, lil fuqara alladhina uhsiru.
للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض، لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف، تعرفهم بسيماهم، لا يسألون الناس إلحافا، وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم.
Allah ta'ala ya ce in za ku ciyar da dukiyar ga waɗanda za ku ciyar, su suka fi cancanta ku ba. Su waye? Sai Allah ya ce lil fuqara'i, ku ciyar da talakawa. Faqir, talaka shine wanda bai da abin da yake isassa. Wasu ka ce shine wanda bai da abun biyan rabin bukatocinsa. A wata 100,000 ke isassa ko 50 baya da, ya zama fakiri. Can a da wasu ka ce shi ne wanda bai mallaki abincin shekara ba, wato babu shi ƙasa, abincin shekara guda ƙasa, to ya zama fakiri. To Allah ya ce in za ku ciyar, ku ciyar da talakawan nan, alladina uhsiru fi sabilillah, waɗanda aka katangance su, aka killace su, aka yi kamfin ɗinsu fi sabilillah, suna jiran ko ta kwana. Zaman da kawai suka yi, wasu 'yan agaji ne na musamman aka ajiye, suna jiran yaushe ne za a fita jihadi, kawai a tattara su a tafi jihadi. Ba su da gida, ba su da mata, ba su da wasu sana'o'i, kawai sojojin musulunci ne, suna zaune a masallaci, an yi kamfin ɗinsu a masallaci. La yastati'una darban fil ard, ba sa samun ikon tafiye-tafiye a cikin ƙasa. Yahsabuhumul jahil, wanda bai san yanayinsu ba yana tsammani, ba wai jahili wanda bai da ilimin addini ba, wanda bai san yanayinsu ba zai yi tsammani agniya a cewa su mawadata ne, saboda yadda yake ganin fitarsu, saboda yadda yake ganin kamun kansu, sai ya ɗauka komai sun aje a gida. Minat ta'affuf, Allah ya ce saboda kamun kai daga roƙo da suke yi. Ta'rifuhum, amma za ka iya gane suna cikin matsala, bisimahum, ta hanyar kamanninsu. La yas'aluna nasa ilhafa, Allah ya ce ba sa roƙon mutane bisa nacewa. Malamai suka ce wannan roƙo mutum ya roƙa sama ga buƙatar shi, ba sa yin wannan. Wa ma tunfiqu min khairin, duk abin da kuka ciyar, min khairin, na wata dukiya, fa inna Allah bihi alim, to Allah masani ne ga wannan dukiya, kuma masani ne ga ciyarwar da kuka yi, kuma Ubangiji ta'ala zai saka muku akan abin da kuka ciyar. Wannan ayar mai daraja, kamar dai wadda ta gabace ta ce, ko waɗanda suka gabace ta, Allah ya ce in kun bayyanar da sadaka kuma dalla, in kuma kun ɓoye kuka ba fakirai a ɓoye, wanda yake sadaka ta taɗawu'i, ta nafila ba ta farilla ba, Allah ya ce shi ne fi alkhairi gare ku, kuma Allah zai kankare muku zunubanku. Don haka ita wannan sadaka ta asirce in za ku bayar ɗin, sai Allah ya ce ga waɗanda suka fi cancanta ku ba. Su waye? Shine liman lam yas'alin nasa, ga waɗanda ba sa yawo suna roƙon mutane. Wani sadakarsa in gari ya waye ya tara almajirai ya sai musu ƙosai ko masa ya bayar. Shi ganin shi kai yayi sadaka. To ya haka na haka. Eh, amma haka na haka na. Ba irin ta ake son yayi ba. Yayi liman lam yas'alin nas, ga wanda baya roƙon mutane. Abin da yasa muka ce haka na haka na, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi, ya ce laysal miskin alladhi tarudduhu al-luqmatu wal-luqmatan wat-tamratu wat-tamratan. Ba shine Miskini da aka ce a ciyar ba, wanda ƙwarar dabino ɗaya ko biyu an ba shi kenan gaba yayi, loma ɗaya ko biyu aka ba shi gaba yayi. Yace wanda ake ce ma miskini, wanda aka ce ku ciyar, wanda bai samu wadatar da za ta wadace shi ba, kuma hankalin mutane bai iya kawowa a kansa cewa yana cikin buƙata, bari a taimaka masa. To manzo Allah ya ce shi in ne an miskinin da ya kamata ku taimaka ma, ku tallafa ma, ku ciyar da shi, ba masu yawon bara ba, waɗanda duk yadda aka ɗan bashi nan ya je gaba can ya ɗan samu, can ma sai ya kai ga tattara dukiyar da kila kai ɗin ma baka da ita. Wani man yatazaharu bil ghina, haka kuma wanda za ku ciyar, wanda yake bayyanar da kamar a wadace shike, amma kuma fanko shike, wa huwa laysa min ahli al-ghina, alhali baya daga cikin wadatattu. Mimman wasafahumullahu fi kitabi, cikin waɗanda Allah ya siffanta a cikin littafinsa irin nan, ya siffanta su da siffofi guda shidda. Malamai suka ce ayan nan ta sauka ne akan Ahlus suffa, wasu sahabbai da ake kira Ahlus suffa. Su waɗannan Ahlus suffa waɗanda suka yi hijira ne daga Makka zuwa Madina, mafi yawansu matasa ne, ba su da aure, sai suka zo suka tare a masallaci. Yawan adadinsu ya kai kusan 400, amma ba 400 lokaci guda ba. Wani lokaci ana iya zuwa a samu mutum 50 cikinsu, wani lokaci 70, wani lokaci 100. Sai aka gina musu wani wuri can ƙarshen masallaci, aka yi musu wani dandali, nan ne suke zama, nan ne suke kwana. In dare ya yi, karatun Alƙur'ani. In jihadi ya tashi, kawai abin da suke jira kenan, kawai a kwashe su a tafi. To Allah ya ce in za ku ciyar da dukiyarsu, ku kawo ga ire-iren waɗannan mutane. Wasu in sun zo sun gansu sun yi wanki, sun yi guga, sai a ɗauke su matsayin mawadata ne, ba san abin da annan ba. Allah ya ce to a kula da su, a ciyar da su. Don haka waɗannan su ne waɗanda ake kira Ahlus suffa. Sai Allah ya siffanta su da waɗannan siffofi guda shidda. Na farko dai, annahum fuqara yahtajuna ila al-awn wal musa'ada fi daruratil haya, cewa su talakawa ne, suna da buƙatar taimako da agaji ga lalurori na rayuwa. To sadaka irin tasu ce. Na biyu kuma, sun katangance kansu ga ayyuka na addini. Qad hasaru anfusahum ala ta'ati wal jihad fi sabilillah. Sun killace kawunansu ga ayyuka na da'a da jihadi wurin ɗaukar kalmar Allah. Don haka ku kula da su. Akwai wasu na can sun zauna a zaure, ba abin da suke sai karantarwa. Ku kula da su. Akwai malaman islamiyya na can sun tare, sun ɗauke muku nauyin karantar da 'ya'yanku. Ko malami kake, aka ce ka zauna ka tara 'ya'yanka ka karantar da su, lokacin za ka san cewa an tara ma fitina. Wala in ba a yi hattara ba, ba za ka iya ba. Kwana biyu ka fara bari za ka yi. Amma sai ka ɗauki 'ya'yanka, akwai daɗi ba daɗi, ka kai ma malamin islamiyya tun ba su san komai ba, ba su san alifun ba'un ba, ba su da hankali. Wasu ma uwayensu turo suke yi don su huta da su, su je su tarbiyyantar da su, su koyar da su karatu, har su kai su iya tada baki, su iya karatun Alƙur'ani. To ka kula da irin waɗannan mutane. Ba ƙananan mutane ba ne, su ma sun killace kansu ne ga ayyuka na ɗa'a, ga ayyuka na addini, ga ayyuka na jihadi. Domin ilimi aiki ne babba daga cikin ayyuka na jihadi. To in za ku ciyar da dukiyoyinsu, ku kalli ire-iren waɗannan mutane ku ciyar da su. Amma ana wasa da wannan. Shi yasa a halin yanzu da ake ciki, ba nan garin ba, ƙasar gaba ɗai malaman islamiyya sun fara ƙarewa. Gaba ɗaya waɗanda a ciki sun gudu zuwa biɗar abinci. Wanda bai shiga ba, bai fatan ya shiga, saboda ya san kashe shi kawai za a yi. To don Allah, a magana ce ta gaskiya. Arama. Kaji arama ya ce gaskiya ne. To don haka ciyarwa ku don Allah ta bi ire-iren waɗannan mutane. Ina limamanku na unguwa? Ka zo lokacin sallah ya yi, azahar baka ga Ƙoƙari yake yi lokacin sallah ya yi, ya karato, ya baro aikinsa ya zo. Yana aikinsa na ƙwadago, bari zai ya zo ya yi muku sallah. Inda kaka gane suna ƙoƙari, ranar da ya makara bai fito ba, sai kaga har lokacin tada sallah ya yi babu wanda ya zo masallaci. Wato duk gaba ɗaya gare shi aka dogara. To lil fuqara alladhina uhsiru fi sabilillah, an killace su ga ayyuka na addini. To me yasa ba za a kula da su ba? Me yasa ba za a ciyar da su ba? Me yasa ba za a tallafa musu ba? Allah ta'ala ya ce, la yastati'una darban fil ard, ba sa iya tafiye-tafiye a cikin ƙasa. La yastati'una sa'ya fil ardi litakassub, ba sa iya tafiye-tafiye a doron ƙasa don su je su yi tsirfa. Wani ya iya sana'ar hannu. Cikin malaman da kuke gani ma, wani akwai sana'ar hannu da ya iya, wani ya iya wani kasuwanci, kuma da za su ɗunguma gaba ɗaya kowa ya tafiya kasuwa ranar Lahadi duk su yi kamba. Ranar Talata duk su yi gunki, Laraba duk su yi lolo, Alhamis duk su yi tsamiya. Sai na ga waye zai karantar da ku. Ran Juma'a ana jiran Malam Usman Arabi, sai a ce yana can ya makara bai gama daidaita kayan fili a rumfar shi ba. Ya kira ni in ce to ni ma dai har yanzu dai ina can kasuwa. La yastati'una darban fil ard, ba sa iya tafiye-tafiye a cikin ƙasa. Shi ko ka san wasu maƙetata Allah. Wato ciyaman na garin ku, sai gwamnati ta ɗauke mai komai, ta ba shi abin hawa da ofis wai don shi muku hidima. Duk baka ji haushi ba. Gwamnan jiha ku da suturar da yake sa da abincin da zai ci da kuɗin da zai yi kyauta duk aka ɗauke mai don ya yi ma al'umma hidima. Kada hidima ta tashi yana can wurin biɗa abinci. Ba laifi ba ne Sayyidina Abubakar aka naɗa shi khalifa. Ya ce to shi fa kasuwa yi. Ya ce to bai yiwuwa khalifanci, kai an liman, kai an alƙali, kai an kaza, kai kaza kuma ka tafiya kasuwa. Ya ce to wallahi in ba ga ba to a zo a yi gyara. Kun san ko iyakar imani ko? Wallahi sai da aka to aka zauna aka gyara, aka ce to ga abin da an ka yanka ma kai Sayyidina Abubakar, amma daga yau ka sake zuwa kasuwa. Abin da ka isa ne. To amma duk waɗanda ana gayi, amma shi akramaka Allahu saboda fi sabilillah, don Allah, to Allah shi ba su lada. La yastati'una darban fil ard, ba su iya tafiye-tafiye a doron ƙasa wurin kasuwanci. Allah ya ce, yahsabuhumul jahilu aghniya'a min at-ta'affuf. Wanda bai san yanayin su ba sai ya yi tsammani cewa su mawadata ne saboda kamun kai, saboda suna da nufusul aliya, suna da maɗaukakan rayuka, ta daga tarin bukatoci, amma muta'affifuna an su'al, sun kame kansu daga roƙo, ba sa miƙa hannuwansu ga kowa. Don haka wanda bai san su ba sai ya ɗauka mawadaci ne. Ya ce duk dukiya da arziki ya tashi ko ina yanzu ya koma ga malamai. To Allah ya sa haka nan. Na'am, don haka Allah ta'ala ya ce, don haka waɗannan mutane masu haƙuri ne, masu kamun kai ne. Allah ya ce, ta'rifuhum bi simahum, kana gane su ta hanyar kamanninsu. Atharul faqr wa shiddatul haja wa qillat, na'am, atharul faqr wa shiddatul haja wa qillatul yadi wa atharul juhd. Zaka ga alamun talauci, tsananin buƙata da ƙarancin abun hannu, tare da ƙanƙan da kai da suke da shi. To waɗannan abubuwan zaka ga ya bayyana a fuskokinsu. Wani lokaci Ko ya roƙa mai yawa. Duka dai shi shina nan yana roƙa ma kansa garwashin wuta ne. Don haka Ubangiji Ta'ala ya ce, wa ma tunfiqu min khairin, duk abin da kuka ciyar na kowane irin abu ne, fa inna Allah bihi alim, Allah masani ne da shi. Don haka kuma Ubangiji Ta'ala zai ba ku sakayya, ya sani, ba sai kun yi bayyane ba, Allah ya sani. Ka san akwai wata shegantaka da ake yi yanzu. Duk ranar da za a ba wasu malamai tallafi, akwai inda na ga wani ɗan siyasa wallahi ya sa su layi. Gashi zaune bisa kujera ya sa malaman mutane layi. Wanga ya kawo layi, ya kawo gare shi, ya ɗauko ya bashi, a yi ƙilif a ɗauka. Ya wuce, wanga ya ɗauko. Wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allah bihi alim. In dai dan Allah aka yi, Allah masani ne ga wannan abu. Masani ne. A wata jiha ma, jagoran jihar na gani da kansa ya sa malamai layi, limamai ne waɗanda duk jihar su ne suka fi kowa daraja, su ne ke riƙe da masallatai da suka fi kowaɗanne ɗaukaka a cikin jiha. Ya sa su layi yana ba su 50,000 50,000. Ana ɗaukar. Kaga wannan akwai tozarci ciki. Amma in na fati an ka kawo, ƙurus ina na suka raba shi ne babu wanda ka sani. Wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim. Allah shi ba mu ikon gyara. Da haka waɗannan da Ubangiji Ta'ala ya siffanta nan, kamar yadda muka ce su ne Ahlus suffa, waɗannan talakawa, haka suka rayu da irin wannan talauci, suka yi haƙuri. Abu Hurairah radiyallahu anhu ya ce haka za ka ji ana sallah, ka ji wani sahabi ya faɗi ga ƙasa. A yi ta mamaki, su ce wai ko farfaɗiya gare? Ce wallahi ba farfaɗiya ba ce, yunwa ce kawai. Cikin abin sun faɗi, yunwa. Sai in an ƙare, manzo Allah ya ce da kun san irin abin da kuke da shi a gurin Allah, wallahi da kun so ku ƙara talauci da buƙata da yunwa. Kuma sun tafi. Kuma sun haɗu da yarda Allah, insha Allah. Abu Hurairah yana cikin su. Wata ran ya ce yunwa ta kai mai makura, ya fito ya zauna a wani bagire. Ya ce ga Sayyidina Abubakar ya biyo. Ya ce sai tambaye shi da Allah aya kaza, shin wai me take nufi? Cikin ƙarfin hali ya magana, ya ce wallahi ban tambaye shi ba face dan shiga da yanayin da nake ciki, ko akwai wani gudunmuwa. Kuma bai iya ce mai ga yanayin da yake ciki. Ya ce ya ba shi ilimi, ya ce ga abin da take nufi, ga abin da take nufi, sai ya sa kai ya wuce. Shi ma dai ya ce bai gane ba. Ya ce ana haka ga Sayyidina Umar ya biyo. Ya ce shi ma ya tsaishe shi ya tambaye shi wata aya. Ya fayyace mai bayani, amma shi ma ya sa kai ya wuce, bai gane ba. Ya ce ga sallallahu alaihi wasallam ya biyo. Shi kan shi na gani ne, shi kan ya fahimci abin da annan. Manzo Allah ya ce, ya Aba Hir, qultu labbaika ya Rasulullah. Ya ce zo mu je. Manzo Allah ya fahimta. Ya ce sai gida, ya shiga gida. Akwai wani abu? Shi ma manzo Allah ƙarfin hali ɗaya na bai aje komai ba. Zuwa shi tambaya in akwai wani abu. Sai mata suka ce to akwai wasu makwabta da suka kawo nono ko madara a cikin kofi, suka kawo ma kyautarsa. Sai ce to a kawo mashi. Shi ɗaya na kuma annan. Sai ya hito ya ce ya Aba Hir, Abu Hurairah na ganin kofi farin ciki ya kama shi. Ya ce ka je ka kira wani Ahlus suffa. Ya ce sai ya baki ƙirin da rai. Ya ce je ya kira su. Allah ya ce ya Aba Hir, ya ce ba su abin shan nan. Ya ce babu makawa sai na bi umarnin manzo Allah. Ce ɗaya so ya ce ya Rasulullah, abin ga ko ni bai isa ba. Ya ce amma tun da manzo Allah umarni ya bashi a je a kira shi, bai da makawa, bai da zaɓi. Kawai ya je ya kira su, kuma su da yawa sun fi 70. Sai ce fara ba su. Abu Hurairah ya ce ya miƙa ma wannan, ya sha, ya sha, ya ce sai da ya ƙoshi. Ya miƙo min kofi, sai na diba, sai na ga har yanzu abin bai rage ba. Yabba na gaban shi, yabba na gaban shi, duk gaba ɗaya sai da suka sha suka ƙoshi, kuma abin shan bai Ya ce na sha, na sha, na sha, na sha, na sha, na miƙa mai. Tunato shi ya ce, ya Aba Hir, ce labbaika ya Rasulullah. Ya ce ƙara. Ya ce na ƙara, na ƙara, na ƙara, na ƙara, na miƙa mai. Ce ya Aba Hir, ce labbaika ya Rasulullah. Ya ce ƙara. Na ƙara, ya ce ya ƙara, ya ƙara, ya ƙara, ya ƙara, ya miƙa mai. Ya ce ya Aba Hir, ya ce ƙara. Ya ce wallazi ba'athaka bil haqqi, ya ce na rantse da wanda aiko ka da gaskiya, ma ajidu lahu masaqi, wallahi bai da wurin shiga. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam kenan. Don haka kun ga irin abun nan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu, to haka ake buƙata a yi ma irin alfuqara ɗin nan. Allah shi datar da mu. Sai Allah ya ci gaba da cewa:
الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم، فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah ta'ala ya ce, alladhina yunfiquna amwalahum, masu ciyar da dukiyoyinsu, bil laili wan nahar, da dare ko da rana, sirran wa alaniya, ko asirce ko bayyane. Mun gaya muku duk ya halatta, abin da dai ake buƙata ikhlasi. Hadda wanda ya yi a bayyane ta yi, abin da dai ake buƙatar shi dan Allah. Ma jiya na gaya muku wasu magabata sun ce in zakka ce ka bayar a bayyane, to shi ya fi, kuma ta fi ninki har ninki 25 bisa ga wanda ya yi ta a ɓoye. In sadaka ce ka bayar a ɓoye, shi ya fi, kuma sai an ninka ma fiye da sau 70 bisa ga wanda ya yi ta a bayyane. To ai lada kai ko kake nema. To amma dai Allah ta'ala ya ce duka dai masu ciyarwa da dare ko da rana, a asirce ko a bayyane. Kuma na gaya muku Zainul Abidin, wanda sai da ya kora ga kafaɗarsa saboda saba buhuhuwa cikin dare, shi je shi aje ma mutum bakin ƙofar gidansa shi wuce. Kuma duk Madina ba a san mai yi ba. Sai lokacin rasuwarsa an je masa wankan gawa, aka ga alamu kanta ga kafaɗarsa na ɗaukan kaya, kuma an san shi ba ɗan dako ba ne. Kuma ana rufe shi, kuma ranar ba a sake irin wannan aikin ba a garin Madina, sai aka gano ashe shi ke, kuma shi da kai ne ke ɗauka ya kai cikin dare ya aje ma mutum har ƙofar gidansa. Alladhina yunfiquna amwalahum bil-layli wan-nahar, suna ciyarwa da dare, suna ciyarwa da rana, sirran wa alaniya, asirce da bayyane, falahum ajruhum inda rabbihim. Allah ya ce to suna da sakamakon su, suna da ladarsu a gurin ubangijinsu, wala khawfun alaihim, babu tsoro a kansu, wala hum yahzanun, kuma ba sa da wani baƙin ciki. Don haka waɗannan mutane, haula a'adda Allahu lahum ajran aziman yawma liqa'illah. Allah musu tanadin lada mai girma ranar da za su haɗu da Allah. Fahum la yakhafuna idha khafa al-muqassirun. Lokacin da za a firgita a tsorata, in masu gajartawa suka tsorata, su ko saboda wannan ciyarwar sadaka da suke bayarwa ba sa jin tsoro. Wala yahzanuna idha hazina al-mufarritun. Masu sakaci in sun samu damuwa da baƙin ciki, to su la yahzunuhum al-faza'ul akbar. Firgici mafi girma baya bakanta musu rai. Da haka fafazu bis thawabil jazil, sun rabauta da sakamako lada mai gwaɓi. Wa najaw min al-iqab al-alim, kuma sun tsira daga uquba wadda take mai raɗaɗi. Abdullahi bin Abbas, yadda Allah ya ƙara tabbata a kan shi, ya ruwaito wani asar cewa Sayyidina Ali yana da dirhami 4 kuma su ɗai yake da su. Sai ya bi dare ya je ya ba wani bawan Allah sadaka su. Yana da wani dirhami ɗaya, shi ko ya je da rana ya ba wani sadakarsa. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mai wancan da yayi na daren ya fi falala. Alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi, alladhina yunfiquna amwalahum bil-layli wan-nahar sirran wa alaniya, Allah ya ce duka dai falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Sai gaba Ubangiji ta'ala ya ce:
الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما
Kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas, face kamar wanda shaytan yake bugewa saboda shafuwarsa da yi, kamar mai farfadiya. Kun ga yana tashi yana faɗuwa. To Allah ya ce maciya riba haka za su tashi a filin hisabi. Zalika bi annahum qalu, Allah ya ce dalili saboda sun faɗa a duniya, innamal bai'u mithlu riba, cewa ai kasuwanci, saye da sayarwa, ai kwatankwacin riba ne. Ni a bambanci tsakanin riba da riba? Su suna gani ko kuma suna faɗa, duk da sun san akwai bambanci, amma suna cewa innamal bai'u mithlu riba, ai ko ciniki, saye da sayarwa, a baka a sa ma riba, ai shi ma kamar riba ne. Allah ya ce a'a, wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ya halatta saye da sayarwa kuma ya haramta riba. Faman ja'ahu mau'izatun min rabbih, wanda wa'azi ya zo masa daga gurin ubangijinsa, fantaha, ya hannu ya bar cin riba, falahu ma salaf, duk miliyoyin kuɗin da ya tara na riba to sun zama nashi, ya je ya ci abinsa. Wa amruhu ila Allah, al'amarin sai na gurin Allah. Wa man ada, amma wanda ya ji daɗin su bayan ya ce ya tuba ya koma, Allah ya ce fa ulaika ashabun nar, waɗannan su ne ɗan wuta, su ne ma'abuta wuta, hum fiha khalidun, kuma suna madawwama a cikin wuta. Magana ta ƙare kenan. Musulunci ko da ya zo, zuwa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, fa wajada riba mutafashiyan bainan nas fil jahiliyya. Sai musulunci ya samu riba ta watsu a cikin mutane, ta watsu tsakanin mutane a tun a lokacin jahiliya. Wa wajadahu muntashiran bainal qaba'il arabiyya. Musulunci ya samu riba ta watsu tsakanin ƙabilu na Larabawa bi sababin mujawarati lil yahud, sanadiyar makwabtakar da suka yi da Yahudawa. Li'anna al-yahuda yata'amaluna bir riba, saboda su Yahudawa sun kware gurin ta'ammuli, wurin mu'amala da riba. Kuma har yanzu ɗin duk wata riba ta duniya za ku isko ƙarƙashin Yahudawa take. Ba su ne suka assasa mana duk bankunan nan namu ba? Ba duk suna ta'ammuli ne da riba ba? Wa ya'khuduna al-fawaid al-bahitha, suna karɓar fa'ida, haka suke kiransa interest mai yawa, alal amwal, akan dukiyoyi, wa alal silah, da kuma makamai, alladhi kanu yutunahu lil muqatilina min al-firqa al-arab, wanda suke bayarwa ga mayaka daga cikin bangarori na Larabawa. To sai abin Larabawa su ma sai bi jikinsu. To da musulunci ya zo sai ya fara bi mataki-mataki wurin haramtawa. Saboda kun san shi musulunci haka yake, tarbiyya yake yi. Saɓani wani lokaci har mu masu da'awa, wani lokaci mutum yana rungumo abunsa, wani abu ne wanda mutane ba su sani ba, rana ɗaya ya ce dole sai an haushi, sai an aikata. To shi yasa cikin ladubba na da'awa akwai biyar mutane bi tadarruj, mataki mataki. Saboda haka Alƙur'ani ya rinƙa yi, haka aka yi dangane da haramta giya. To hatta riba ma haka aka yi, ba rana ɗaya aka haramta ta ba a lokacin. Da haka sai musulunci ya bi da su tun ana garin Makka, sai Allah ya fara ma mutane siginal dangane da riba, cewa ba abun ƙwarai ba ne, amma dai ba a haramta ba. Ubangiji ta'ala sai ya ce wa ma ataitum min riban liyarbuwa fi amwalin nas.
وما آتيتم من ربا ليربو في أموال الناس فلا يربو عند الله. وما آتيتم من زكاة تريدون وجه الله
Sai dai na ƙasa ta biyu a cikin wannan duniya. Amma wa ma ataitum min zakatin, duk abin da kuka bayar na sadaka, turiduna wajha Allah, kuna nufin neman yadda Allah da wannan, fa ulaika humul mud'ifun. Allah ya ce waɗannan su ne za a ninninka ma lada su ranar tashin alƙiyama. Wannan ayar ta yi mana nuni cewa Allah ba yana ƙyamar riba, kuma ko an baka ba zai ƙaru a dukiyarka ba. Ko kaga ta ƙaru, an tara, an tara, wallahi a jira, wallahi dare guda sai Allah ya karya shi. Dare guda sai Allah ya kawo abin da zai karya wanda yake maciyin riba. Saboda fala yarbu inda Allah, Allah na ƙin wannan abu. Don haka sai aka nuna musu ba ta albarka, ba ta ƙaruwa, kuma ga haƙiƙani ma ba ta ƙaruwa, sai dai musiba ce akan mai cinta da kuma mai bayarwa. To a wannan lokacin kuma ana shigowa garin Madina, sai Allah ta'ala ya ƙara haska ma su sahabbai cewa fa wannan ribar da kuka ga Yahudawa na ci ta daina birge ku. Allah ya ƙyamace su, ya saukar musu da azaba sanadiyar wannan cin riba. A suratul Nisa'i sai Allah ta'ala ya ce:
فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما.
Allah ta'ala ya ce fa bi zulmin min alladhina hadu, saboda zaluncin Yahudu, Allah ya ce haramna alaihim tayyibatin uhillat lahum, sai muka haramta musu daɗaɗan abubuwan da da muka halatta musu. Suka taɓa mu, mu ko muka ce da kaza da kaza da kaza kar ku sake cin su, sun zama haramun bin nas. Allah ya ce wa bisaddihim an sabilillahi kathira, kuma sanadiyar kange mutane da suke yi su hana su bin hanyar Allah da yawa, wa akhdhihim riba, kuma ga karɓar riba, wa qad Nuhu anhu. Allah ya ce haƙiƙa su an hana su, amma har yanzu su musulman ba a ce an hana su ba, amma Allah na gargaɗin su kuma yana nuna musu illata ga abin da wasu suka yi nata, kuma aka kyamace su, aka haramta musu wasu abubuwa waɗanda suke tsarkaka ko daɗaɗa waɗanda suke ci. Allah ya ce wa aklihim amwalan nasi bil batil, da cin dukiyoyin mutane da suke yi bil batil, da barna. Wa atadna lil kafirin minhum azaban alima. Allah ya ce su waɗannan kafirai, min ɗin ba tab'idiyya bace, ta jinsi ce. Allah ya ce waɗannan kafiran mun musu tanadin azaba, azaba wadda take mai raɗaɗi. A cikin wannan ayar sai Allah ya nuni ko ya bayani cewa Allah ya haramta riba akan Yahudawa. Don haka kenan ribar da muke gani da Yahudu da Kiristoci da Musulmi da sauran duk shari'o'in da Allah ya saukar, to haramun ce, cin ta haramun ce, a yi ta'amuli da ita. Da ƙarshe sai Allah ya saukar wa musulmai ayar da ya ce ya rufe gaba ɗaya: ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa dharu, na'am, ya ayyuhal ladina amanu, ci gaba.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين.
Da yake muna nan tafi kan wannan ayar, sai Allah ya ce ribar gaba ɗaya a daina, kada a ci. Kaminta sai aka hana su cin ma masu cinta ninkin ba ninki, su yi ƙari ninkin ba ninki, su ma sai Allah ta'ala ya ce ka a sake. To kuma da ba sai suka ce to ana ɗan karɓa kaɗan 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 kaɗan. To da ƙarshe sai Allah ta'ala ya ce ya haramta baki ɗaya. To wannan ribar, shin menene dai wannan ribar da ake magana? Ina tsammani da kowannen mu dai ya san me ake ce ma riba. Abin da ake ce ma riba a kasuwanci shine ƙari bisa ga abin da yake aka yi musanyarsa ko aka ɗauki bashinsa, abin da yake jinsi guda sai aka samu ƙari saboda an sanya ajali ko saboda an zo ana son a yi musanyarsa, sai aka ƙara wani abu a kai, kuma abin da yake jinsi guda.
Misali, inda aka samu abin da ake ce ma riban nasi'a, ɗaya daga cikin kashe-kashen riba, riba ta jinkiri, shi ne bai'u shay'i bi mithlihi mu'ajjalan, sayar da abu da kwatankwacinsa, amma kuma tare da jinkiri, tare da jinkiri. Kamar me kenan? Su yadda suke yi a lokacin, mutum ne yake da bashi, ya baka bashi, lokacin biya ya yi, baka da abin biya, sai ce ya ƙara ma ajali, ya ƙara ma wata ɗaya, kuma ya ƙara ma kuɗi sama ga haka. Ka ɗauki bashin 100,000 kuɗi, ko da za ka mayar mai zuwa ƙarshen wata 100,000. Ƙarshen wata ya kace ba a samu ba, ya ce to ya sake baka zuwa wani wata, amma dai za ka kawo 110,000. Wannan 10,000 ɗin sun zama riba. Ko kuma ya baka bashi na naira 100,000, a kan ƙarshen wata ka kawo 110,000, 10,000 nan sun zama riba. Me yasa ya ƙara ma? Saboda ajalin da aka sa. To wannan ƙarin da 10,000 ya zama riba, saboda ƙa'idar kullu qardin jarra manfa'a fa huwa riba. Duk wani rance da ya jawo wani amfani, to shikenan ya zama riba. Ko kuma a samu ribar fadl, riba ta ƙari, ta fifiko, ka ba da wani abu na jinsi a ba mai dama da irinsa tare da ƙari. Ka ba da sa'in Dangote guda, a baka sa'in Bahausa guda da rabi. Ka je sa'in shinkafa 'yar gwamnati, sa'i guda yana sayan sa'i guda da rabi na Bahausa ko? To amma a shari'a shi duk abu guda shi ke kallon su. Kai ne kake ganin suna da bambanci, amma a shari'a duk abu guda ne. To don haka a baka ɗaya don ya fi daraja a kasuwa, in ka tashi mayarwa ka mayar da wanda bai kai wancan daraja ba tare da ƙari, wannan ƙarin da aka bayar ya zama riba. Mun fahimci wannan? To shi kuma shi ake ce ribar fadl, amma su kasance jinsi guda. Amma don an baka sa'in shinkafa guda, ka ba da sa'i biyu na masara, wannan babu laifi. Shinkafa daban, masara daban, wannan babu laifi. Masara da dawa duka daban-daban ne. Shinkafa da gero, gero da dawa daban-daban ne. Amma gero da maiwa abu guda ne. To kowanne nau'in yana da tsada ƙwarai a kasuwa, wannan bai da tsada. To in kana ka je ka sayar da naka mai tsada, ka je ka yi amfani da kuɗin ka so irin wanda kake so, amma ba tare da musanya ba kuma tare da fifiko. Allah ya sa mu dace. Eh? Sosai. Malam ya ƙara ba da misali yanzu in sallah ta zo, musamman dai da kila an ɗan fi irin wannan harƙalla. In sallah ta zo, samari sai a je, musamman waɗanda ke da alaƙa ko da bankuna ko suna da alaƙa dai da irin samun sabbin kuɗi, sai a baka sabbin kuɗi ƙila 10,000 akan cewa kai kuma za ka bayar da 12,000 na tsofaffi. Wannan biyu da ka ƙara riba ce, da tsohon kuɗi da sabon kuɗi duk abu guda ne. In ka ƙara riba, riba ta shigo ciki. Kun san na taɓa baku wani misali ko? Har ga masu shago, ka zo da naira 1000 ka, ka ce shi ma canji, ya to la 500 ɗaya a nan wurin. Ya ce to kawo ta. Kaga in na ce na dawo samu 500 sai kaza. Riba ta shiga ciki. Shi yanzu duka naira 1000 ka basuwa kuma 1000 an ka baka, amma an samu jinkiri. Wannan jinkirin da aka samu ya mai da wannan abin riba. Abin da zai yi, ya ce bari zan ranta ma 500. In bai yarda da kai ba, ya ce to kawo naira 1000 matsayin jingina, Wannan lafiya. Ko shi in zai zo ya ce, "Wane, don Allah yi min canji naira 1000," ba shi 500 biyar guda biyu, bari in na shiga gida zan ɗauko, zan aiko ma naira 1000 ka. Wannan tafiyar da ya yi ya zama riba. Saboda an samu jinkiri. Da haka sai an kiyaye. Mun ba da misali har ga masu POS. Da Allah ba ni 20,000 zan turo ma. Ya share har a wuni, ila bai tura mai ba, kuma musanya na suka yi. Musanya ne. To gashi kai ka bani na lambobi, ni in baka kashi, kuma duk sunan su kuɗi. Haka wasu malamai suka ce shi ma wannan riba ta shi saboda jinsi, matsayin jinsi guda suke. Da haka sai a yi ƙoƙari a kiyaye kar a faɗa ma fushin Allah. Sannan abin da riba take shiga ciki, malamai sun ce abin yana da ƙa'ida don saurin ganewa. Abu biyu ne kaɗai riba take shiga cikinsu: daga kuɗi sai abinci. Mun ji wannan ko? Daga kuɗi sai abinci. Don haka yanzu ban cewa ka zo da sabuwar waya, ni ko gani ta fara shan jiki, ce to mu yi musanya, mu yi musanya, amma abin da ce maka kakara ko? To ƙara min 10,000. To ba ka ce mai riba ta. Saboda ni? Saboda wannan waya ba kuɗi bace kuma ba abinci bace. Don haka ya halatta mu yi wannan kakarar tare da ƙari. Don haka wannan ƙa'ida kawai za ka riƙa, daga kuɗi sai abinci. Shine a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Az-zahabu bil-zahabi wal fiddatu bil fidda, mathalan bi mithlin, kuma yadan bi yadin." Sannan ya ƙara da cewa, "Wal sha'ir wal hinta wal qamh bil qamh wal sha'ir bil sha'ir wal milh bil milh." Abu biyar. In ka lura, daga kuɗi sai abinci ne manzo Allah ya ambata. Don haka duk abin da yake na jinsi guda, dole in za a musanyarsa ya zama hannu da hannu, kuma yawansu ya zama kwatankwaci da kwatankwaci, daidai wa daida. Kwanakin baya abin da ya sa ba zan tsawaita ba, an yi muhadara ta musamman kan abin da ya shafi harkar riba, kuma duk waɗannan bayanan sun riga sun gabata. Mu dai iyayenmu mu kauce ma riba, saboda riba abu ne wanda yake sabbaba bala'i tun a duniya, sannan kuma in an je ranar tashin alkiyama kuma tun a cikin kabari kuma ga abin da zai haifar, kuma in an je ranar tashin alkiyama kuma a samu azaba wadda ta fi abin da aka samu a cikin kabari. Cikin hadisai waɗanda suka zo kan nuna haramcinta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "La'ana Allahu akilar riba wa mukilahu wa katibahu wa shahidaihi." Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce Allah ya la'anci maciyi riba, ya la'anci mai ba da riba, ya la'anci mai rubuta yarjejeniya ta riba, ya la'anci waɗanda ke shaidar ta'ammuli da riba. Wanda yake matsayin garanto ga wannan abin da ya shafi harkar bashi na riba, shi ma Allah ya tsine mai. Ka san ko shaiɗan ka haɗu da shi ya ce wani Allah shi ɗebe ma albarka, sai ka ji wani abu a cikin zuciyarka. Balantana manzo Allah ya ce Allah ya la'anci maciyi riba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi cewa riba tana da babuka, ƙofofi 70 da ‘yan kai. Ya ce amma mafi sauƙi daga cikin laifinta, ƙofa ta ƙarshe wadda ba ta da zunubi mai yawa, zunubinta haka yake kamar mutumin da ya je ya auka ma mahaifiyarsa ya kwanta da ita. Ka kowa zai ga wannan nauyin wannan abu, amma kuma maci riba na can yana ci, shi bai ga nauyin wannan abin da yake ci ba. A hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dirhami 1 na riba ya fi zina 36 muni. Kowa ya san ko munin zina. Wanda ya yi ta in ya taɓa aure na shari'a kashe shi Allah ya ce a yi. To abin da Allah ya ce a kashe wanda ya yi shi, amma yanzu a ce dirhami guda na ribar a ce ya fi muni bisa ga zina 30 da ‘yan kai, ai kai ka san ba ƙaramin abu ba ne a gurin Ubangiji. Saboda maci riba Ribar ta shafe shi. Kenan kowa za a tsunduma cikin harkar riba, ko dai direct ko indirect. Da haka mutane a yi ƙoƙari a kauce ma riba, saboda tana daga cikin abubuwa guda bakwai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi da yake cikin Bukhari da Muslim ya ce suna saurin halakar da ɗan adam. Daga ciki akwai cin riba. Allah shi kare mu daga cin riba. Daga cikin nau'uka na riba akwai bai'ul ina, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Idza tabaya'tum bil ina wa akhadhtum adnab al baqar wa raditum biz zar' wa taraktum al jihad, sallallahu alaikum dhullan la yanzi'uhu ankum hatta tarji'u ila dinikum." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kuka rinka ciniki irin na ina, abin da ake ce maka takalmi. Allah ya ce, manzo Allah ya ce: "Wa akhadtum adnab al-baqar", kuka riki bindinan shanu, wato kuka shigaltu da kiwo. "Wa raditum bizar", kuka yarda da harkar noma, shi ma sai ya ɗauke muku hankali. "Wa taraktumul jihad", aka bar jihadi, hadda da karantarwa aka bari, kowa ya tsunduma duniya. Ya wuni tun safe yana can wurin ka tashi bai dawowa sai bayan magariba. Amma karatu da karantarwa shi kuma ya yi baya-baya da shi. Yanzu duniya shi ka biɗa, son haka shi samu. To ku ko sai Allah ya sallada muku rinjayar da kaskanci akan ku, ba zai cire shi akan ku ba sai kun dawo akan zuwa ga addini. To shine nan Ubangiji ta'ala ya siffanta maciya riba cewa ba sa tashi ranar tashi alkiyama face kamar yadda wanda shaiɗan yake bugewa, aljanu suna buge shi saboda shakuwar da suka yi mai, yana farfaɗiya, haka zai tashi ranar tashi alkiyama. Ya zo a hadisi cewa za su tashi maciya riba da ƙattan cikuna, sai ka ce ɗakuna. Sai sun tashi sai ɗakin, wato cikin, sai rinjaye su, sai su faɗi. An koro alu Fir'auna, jama'a Fir'auna zuwa wuta, sai su biyo suna tattake su, ko ba su iya gudu maciya riba, sai su biyo suna tattake su zuwa wuta. A cikin kabari, a hadisin Jabir bin Samura, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce an kai shi a wani tafki na jini. A wata ruwaya kamar jini, wata ruwaya tafki na jini. Yace ga wani a ciki yana iyo, ga wani a bakin gaba ya tara duwatsu. In wancan mai iyo ya iyo kamar zai fito, sai wannan da ya tara duwatsu sai ɗauki dutse ya jefi wancan da ke iyo, ya buɗe bakinsa, sai dutsen ya faɗa, sai ya yi nauyi, sai ya koma ƙasan ruwa, ruwa na jini. Ya sake tasowa, wannan mutumin ya jefe shi, haka suke ta yi. Da manzo Allah ya tambayi mala'ika Jibril da Mika'il, suwa ihe waɗannan? Suka ce wanda a cikin tafkin na jini maciyin riba ne. A duniya su ne yake shan jinin mutane, to azabarsa ta barzakhu, azabarsa ta kabari ita ce za a sa shi cikin tafki na jini. Sai ya so ya fita, a jefe shi da dutse ya faɗa bakinsa, ya sake komawa ƙasan ruwa. Haka za a ci gaba da masa ila ma sha Allah, har zuwa lokacin da Ubangiji ta'ala ya so. To da ƙarshe Allah ta'ala ya ce, "Yamhaqullahu riba." Na'am. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba ladansa, abinda muka faɗa bisa kuskure kuma Allah ya nuna mana kuskure ne kuma ya ba mu ikon gyarawa. Riban nan Ubangiji ta'ala ya ba mu ikon kauce mata, domin tana cikin abin da take sabbaba saukar musibu a cikin al'umma. To Ubangiji ta'ala shi kare mu daga gare ta, kuma shi kare mu daga cin riba ko daga karɓar riba. Masu fakewa da uzuri ko lalura, to ba kowane irin lalurar mu ce ake kira lalura ba. Wani ya je ya ciwo bashi na riba, ya je ya yi aure. Kaga ba uzuri ba ne, ba lalura ba ce wadda za ta halatta mai cin riba. Ya je ya ciwo riba, ya je ya yi noma. Ga ba lalura ba ce. Allah ya shi gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.